Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 70. Washe gari ta tashi da rashin kuzari. Haka ta wanka ta kimtsa kanta suka ci gaba da ayyukansu da 'yan uwanta. Wajen ƙarfe 10 suka yi waya da Zara'u da dukkan 'yan uwansu. Hakan ya sa wayar ta ɗauki ɗan lokaci kafin su katse. Garin ɗan wake suke gyarawa za su jefa ɗan waken su. Shelar shigowar Sultan ta karaɗe wajen. Ai kamar ana wuwwurga su suka ringa tserewa, kowa na shigewa ciki. Hakan ya baiwa Najiba dariya har ta dara abinta. Ta ci gaba da haɗa garin da kanwa da miyar kuka ko fuku. A lokacin da ya shigo, sai da ya gama da iyayensa sannan ya ƙarasa wajen da yake. Hangenta ta dage tana ta kwaɓa garin ɗan waken, hankali kwance da muciya. Zama yana kallonta, a ransa faɗi yake hankalinta kwance, yanzu haka ko tunawa da ni ba ta yi ba. Dama fama take ta dawo ta zuba sangartarta. Gaishe shi ta yi tana dubansa a lokacin, shi kuwa sai ya zame ya zauna saman ledar da suka shimfiɗa don kar su ɓata wajen. Daga Umma har Ami ido suka zaro daga inda suke zaune, da matsanancin mamakin ganin ya zauna a nan ba kan kujera ba, ba cike da takama ba. A hankali ya ce, "Na ji, ko ki kiraye ni ko?" A ranta ta furta, "Ina ni ina kiranka, kana tare da matar so raina ya ɓaci." A fili ko baki ta ɗan taɓe bata ce komai ba. Zamansa ya gyara da niyyar yi mata tambayar da ya zo da ita. Allah yana gani yana matuƙar mamakin lamarinta. Haka kuma bai taɓa sakawa ransa wai tambayar na iya kawo matsala ba. Na haka hankali kwance ya ce, "Najiba." Dan dakatawa ta da motsawa tana kallon sa. Jin yayi mata irin kiran da ke kashe ta, don haka ta ƙura masa idanuwanta masu haddasa masa kasala. Sai da ya ja numfashi sannan ya ɗora da faɗan, "Me zai hana ki baiwa ƙawarki abin da kike sha kike kasancewa haka? Na san mata fa ba kwa rabo da ɗan taimakawa kanku." Idanuwanta ta ɗan wara don neman ƙarin bayani. Hakan ya sa ya ɗan ƙara matsawa kusa da ita a hankali ya ce, "Idan wani abu ne na sha kike sha, ki taimaka mata ita ma ta rinƙa sha, irin na saukar da ni'imar nan." Ya salam, wani irin faɗuwar gaba mai haɗe da ɓacin rai ne ya ziyarce ta. Idanuwan da ta saka cikin nasa tana kallon sa kafin ta cire muciyar, tana nuni ɓangaren sa ran ta ɓaci, amma kuma muryar ta ba sama sama ba, ta ce, "Ai ba sai ka min haka ba, za ka nuna min ka sadu da matarka ba, Shahid. Ko da baka faɗa ba, na san matar so dole ka kula ta. Wai ma, yaya kake tunanin zan saka damuwa a raina don ka kwatanta min ka kaɗaice da matarka, bayan ƙiri-ƙiri ka nuna wa duniya ji ni ɗin ba kowa bace ba ta hanyar karɓar haɗin da aka yi maka a fili, amma a zuci ka haɗa ni da aminiyata ko? Sai me dan baka sona? Allahn da ya sa ni ma ban rasa mai sona ba, kafin kai ni ma ina da mai sona, kuma ni ma ina son abuna, don haka kana iya." Duk magana ta ɗauke sakamakon wani azababban marin da ya sauka a gefen kumatunta. Da kunnenta kaɗan ya yi sanadiyar ɗauke jinta, har maganinta ya fara nuna mata bibbiyu uku uku. Zabura Ami ta tsaye ta farta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahid, lafiya?" Tana faɗa ne tana jiyowa wajen da wani irin sauri. Najiba kam daga tsayen da take ta durƙushe ƙasa saman gwiwoyinta. Ɗan kwalin da ke kanta ya faɗi, kitson da aka yi mata ya bayyana kansa, sai ‘yar sarƙar da ke wuyanta mai hat ta shiga ɗan yawo kaɗan kaɗan a wuyan nata. Still hannunta na jikin kuncinta. Amina ƙarasowa da sauri ta duka ta kama ta tana maimaita. "Me ya haka? Me ce maka daga zuwa sai mari? Me ke faruwa? Me aka yi?" Duka rikice take faɗin haka. Shi ko yana tsaye ƙiƙam, idanuwansa sun kaɗa sun masa wani irin ja. Gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa tamkar yana filin yaƙi. Hannayensa ko ya jimƙe su ya ƙi saki. Nan da nan jikinsa ya yi ja irin na ɓacin ran ɗin nan. Idanuwansa suka ƙara kaɗawa. Kuma ɗagowar da Ammi ta yi, ta ga yanayinsa a haka ya saka gabanta faɗuwa. Da sauri ta kama Najiba ta miƙar da ita. Bata kuma ce mata komai ba, sai jan Najibar da ta yi. Da sauri ta tura ta cikin kicin ɗin, ta janyo ƙofar ta rufe. A tsayen nan da yake idanuwansa a kansa har Ammi ta rufo ta dawo ta tsaya nesa da shi, tana kallon ikon Allah. Sai da ta sanyaya muryarta daga inda take ta ce. A sanye Ammi ta ce, "Haba Shahid, kai da kanka ne yau kake marin fuskar Najiba na bayan ka san ko musulunci ya yi hani da marin mutum? Mari fa cin fuska ne, wani irin laifi ne ta yi mai tsanani haka?" Idanuwansa ya lumshe sakamakon zafin da yake ji a can ƙasan zuciyarsa, kafin a hankali ya zauna yana mai ƙara jinƙe hannun nasa. Rawaninsa ya ida sawarwarewa ya yar a nan ƙasa, sannan ya ja babbar rigar da yake jan ta masa nauyi a yanzu ya saɓule ta daga jikinsa. Hannun nasa na dama ya kuma ƙurawa ido. Wani irin haushin hannun ma yake ji a ƙasan zuciyarsa. A hankali ya ƙara sauke ajiyar zuciya ya ɗago idanuwansa da suka yi masa jajajar. Muryarsa a sanyaye ya ce, "So take yi sai ta kashe ni ido rufe ne? Me na yi mata da za ta rinka haɗa ni da wani ɗan iska ma? Me ya fi ni da shi da za ta rinka cewa wai tana son sa? Ami sai kawai ta rinka ce min an mata auren dole, ita ma ba sona take yi ba. Me yayi zafi tsakanina da Allah? Tsakani da Allah take so ma sai ta kashe ni cikin ruwan sanyi. Me ya min saura? Ta amshe komai.
Ta gama amshe komai. Ran nawa ma so take yi ta ga ya fita, ko so take na rinƙa ɗaga hannu a kanta, ko so take yi na je na halaka yaron mutane ne. Ami, ba na iya yawan magana nan, ashe ba za ta gane yare na ba. Ami ta kai dubanta wajen Ummu da ta taso ta taho. A hankali ta ƙarasa ta zauna ita ma a kusa da su. Ami ta ce, me kai mata da ta faɗi haka? Ummu ta ce, haba Bilkisu, har ma tambaya zaki abin da aka mata? Fitsararriyar yarinyar nan, shin bata san darajar girman igiyar da ke kanta ba ne ba da za ta rinƙa magana irin na jahila? In ma me ya mata ɗan, ina haɗin ta ƙara masa ba son take yi ba. An faɗa mata shi san nata yake yi ne? Najiba ba son ke yake ba, biyayya yayi wa iyayensa dan an isa da shi, fitsararriyar yarinya kawai. Shaidu ya kalli Ummu da mamaki, ba son ta yake ba fa ta ce. Kansa ya ɗan girgiza ya rage muryarsa ainihin ya ce, Ummu, ba haka zaki ce mata ba. Kin ga yadda hankalinta ya tashi da marinta da na fa. Ni ba ma wannan ba. Daga tambayar ta ne fa sai ta kama faɗan nan. Ko sun yi faɗa da wani ne, ni za ta ma tada min hankali haka kawai ne. Tausayinsa ne ya kama Ami, ƙwarai yanzu ba ta da ɗarɗin cewar ‘yar tata ta gama yi wa yaron nata illa a zuciya. Ransa a matuƙar ɓace yake, hankalinsa a tashe yake, baki ɗaya jikinsa rawa yake, amma kuma ya ji za a fatattake ta ya tare. Kar a mata haka, kar a ce da ita haka. A hankali ta ce, Maryama, wace irin tambaya ce ya yi mata ne wai? Umma ta sadda kanta tsakaninta da Allah, Allah tausayinta take ji a ƙasan zuciyarta kuwa. Kuma ba wai don ita ta haifi Najiba ko wani abin ba, sam kawai ba ta so ya zurfafa har Najiba ta gane, don kuwa ta san wace ce Najiba. Kansa Saddiya a ƙasa ya ce, daga tambayar ta abin da take sha ta taimaka wa ‘yar uwarta don ta gyara kanta shine ranta ya ɓaci har take faɗa min wasu maganganun banza. Su dukansu da mamaki suka kuma kallonsa, sai kuma kunya ta hana masa haɗa ido da juna. A hankali Ami ta rinƙa murza gaban goshinta cike da mamakinsa. Dama haka ne, ko likita idan abu ya shafe sa ne, yakan rikice ya kasa gane gabas bare yamma, kudu bare arewa. To ita yanzu me za ta ce da shi ne? Ta ina za ta fara kwatanta masa lamurra ne? A hankali ta ce, Shahid, wannan wace irin tambaya ce za ka yi wa macen da ta san darajar kanta? Ai ko mace ba ta son ka za ta iya jin zafin tambayar nan. Kai ma menene haka da girman ka? Kallon Ami kawai yake cike da mamaki. To wai shi menene laifin da ya aikata haka ne? Ummu ta ce, a'a Ami, shi ɗin ko ba mijinta ba ne, ai yayanta ne kuma ubanta. Bai isa ya magana da ita ba, dan rashin kunya za ta miƙe tana nuna shi da muciya? Sa'an yinta ne? Ko mahaifinta ya isa ya nuna shi da muciya ne? Ai daraja ce, Allah kuma ya daraja shi, dole a bashi darajarsa. Ami ce murmushi tana girgiza kai ta ce, haka ne. Ban ƙi ba, domin a yanzu ko ni da wahala na yi garajen nuno shi da muciya, sai dai dan abin ɗan naki ne, kina son takewa ki rufe ma har ma ki ɗora wa yarinyar laifi. Salon gobe ya ƙara ɗora hannunsa a jikinta, idan shi Allah ya bashi darajar kasancewa sarki, ita sai Allah ya bata darajar zama matar sarki. Kina so ki ce min ita ma mulkarta zai yi? Da kuwa na yi tar da ita har ma na rantse cewar ba jinin Mutallab da Maryama ba ce ita. Umma ta ce, Ami, kar ki yarda ki faɗi haka Najiba ta je. Ki murje idanuwanki wallahi akan Najiba. To ita waye ne da ba za a hukunta ta ba? Ami ta ƙara sadda kanta kafin ta ɗago ta ce, zan faɗi gaskiya. Iya abin da nake gani shine gaskiya akan zancen nan. Ku dai kuna so ne ku take sani, ku take gaskiya ne bayan ba a kyauta mata ba. Na yarda matar mutum kabarinsa, amma an yi wasa matuƙa da yarinyar nan. An ɗora mata auren nan ta amince kuma aka haɗa ta kishi da aminiyarta. Nadiya fa ta sha kwana a ɗakin Najiba, ita ma haka. Su yi faɗan su su shirya. Shikenan dan ya ƙuntata mata a laifin da ban san ko na meye ba sai ya aikata haka. Duk da na san matar mutum kabarinsa, amma Najiba ta yi ƙoƙari kuma har ga Allah ina ganin girman haƙurin da ta yi, don kuwa ban zaci za ta iya cire kanta ta mayar da komai ba, ba komai ba. Da sauƙi haka. Da haka gaskiya a daina, sam ba na so. Idan kana haka za ka iya haddasa rigima fa a tsakanin matayenka, sannan za ka rasa kwanciyar hankali a wajen duk wacce ta ji zafinka a zuciyarta. Ina ƙara faɗa maka mace fa ba hula ba ce, ka daraja mace, ka ƙara mutunta mace. Ajiyar zuciya yake sauke a karo na babu adadi. Anji so yake ya ganta gashi iyayen nasa sun saka shi tsakiya sun ƙi barinsa. Najiba kam Amina na kulle ta, sai ta samu kanta da yin shiru na ɗan lokaci. Hannunta dafe da kuncinta kafin ta sulale ƙasa ta fashe da wani irin kuka mara sauti mai cin rai. Kanta ta ɗora saman gwiwoyinta, idanuwanta rintse. Kukanta take yi ka shirɓan ta kasa baiwa kanta haƙuri. A hankali cikin kukan nata take faɗa, why me? Me na rasa Shahid da zaka rinƙa nuna min iyakata?
Ka san cewar ni ma ba da gangan na shigo rayuwarka da matayenka ba. Ka san cewar ko da na shigo rayuwarka ban so wata shakuwa ta shiga tsakanina da kai ba. Amma shine zaka saka na rinka jin tamkar ni kaɗai ke da kai? Kana wulaƙanta ni? Menene na nuna min ka tara da wata bayan ni? Na san dama tun da ka kula matar tushe, ai wace ka aura dan soyayya ma sai inda tunaninka ya tsaya a kanta. Na san cewar zaka kula ta har ma ta ji tamkar ta haukace. Amma me yasa zaka nuna min hakan a bayyane? Wani kukan ta kuma fashewa da shi har tana girgiza kanta da ke sara mata, sai wani irin yamutsawa da cikin take yi. A hankali Ammi da ta baro su da Ummu ta ida ta shigowa cikin kicin ɗin. Da sauri ta je ta kashe gas ɗin da ke ci, tukunyar ruwan ta tafasa, sai bori take yi tana ɗan kukan nan da ke nuna tukunya ta tafasa. Wajen Najiba ta ƙaraso da sauri ta duka tana ƙoƙarin ɗago ta. Cike da tausayin ta ce, "Sorry baby, I'm sorry, I'm sorry Hati am. Ba zai kuma dukan ki ba insha Allahu. Ba zai kuma gigin taɓa min fuskar ki ko wani ɓangare na jikin ki ba." Kanta saman hannayen Ami sai ta shiga tariyo marin kwata-kwata ita ba marin take tunawa ba. Mari dai ba yau ta fara sha ba. Duk da wannan marin sai ta ji kamar ta fara sakin fitsari, sai dai wani lokaci. Wani takaici da ikon Allah zafin maganarsa ta gushe zafin marin da ta shigo tana juyawa don jinsa. Ba ta yarda cewar ta zama jaka a duka ba sai yau. A hankali ta ƙara lafewa a jikin Ami tana ta sauke ajiyar zuciya. Me yasa? Me ya zafi? Me yasa yake son yin haka? Son yi min haka? Marin nawa ma da yayi dan ita yayi ne akan Nadiya? Idanuwanta ta rintse tana cin ɗacin hakan a ƙasan zuciyarta. Ba dai matarka ba, Shahid. Na yarda ni ba ni da wani fawa ban isa ba, kuma insha Allah zan tattare tabar mata na daina yaudarar kaina, na baiwa masu waje su shimfiɗa domin ba ni da ƙarfin kokuwa da kai. Shahid, ka gama yi min illar da idan na tsaya jin baƙaƙen maganganunka ina iya macewa, ba ni da ja da zaɓinka. Insha Allah zan tsawatar wa duk wani banzan tunanina a kanka. Jin jikinta da zafi ya saka Ami lallaɓawa ta miƙe da ita a jikinta. A hankali ta kama hannunta da kyau ta ce, Na jefa maki ɗan waken zaki ci ne?" Najiba ta yatsune fuskarta ta girgiza kanta a hankali ta ce, "Na daina jin yunwar Ami, zuciyata ke tashi." Daidai sun zo fita daga kicin ɗin, Ami ta ɗan ƙura mata ido tana kallon ta, sai kuma ta cire dubanta tana jaye da hannunta a hankali suka ratsa suka wuce ɗakinta. Tunda suka fito komai ya tsaya masa, kwata-kwata ya daina gane yaren Ummu da irin tattaunawar da suke. A hankali yake kallon ta har suka ɓace wa ganinsa kafin ya sauke ajiyar zuciya. Kuka? Kuka ne ta yi fa. Kenan marin ya yi mata mugun zafi a jikinta da har ta yi kuka. So yake miƙe ya bi bayanta amma ya kasa wani motsin kirki balle ya iya aiwatar da hakan. Ummu ta ce, "Shahid." Ɗagowa yana kallon ta ya kasa gane amsawa ta ci gaba. Ya kasa amsawa ta ci gaba da faɗan. "Ka gane? Ba za mu iya tunkarar matarka da wata magana ta gyara ba. Ba ma haka. A nan ba a haka, amma kai ke aurenta. Kai ma cikin dabara za ka iya kwatanta mata. Ba kai tsaye za ka faɗa mata komai ba. Domin idan ka faɗa mata kai tsaye komai na iya faruwa. Tana iya ɗaukar maganar ta kai ta duk inda fahimtarta ta nuna mata. Hakan kuwa sam ba shi da daɗi. Sannan ko da wasa ka kiyaye faɗa wata maganar wata. Wata matsala ne da mu. Kamar yadda kaga kana fama da shari'ar kishiyoyi kala daban-daban wacce a kowace safiya kafin dare yayi sai an sha shari'ar abokanan zama, to hakan ne. Wata rigimar ba ta taka kara ta karya ba, amma take zama babba a yi ta yin ta har sai Allah ya yi mata tsawa. Babban abin da ke ɗaukaka ƙiyayyar mata idan mijin suna nuna bambanci, fifiko, ko ya rinƙa zancen ɗaya a gaban ɗaya, haka kawai. Idan kana gaban ɗaya babu ruwanka da taƙalo maganar ko wata mace ko wata mace. Ɗagowa tai tana kallon sa kawai waje ɗaya ƙurawa ido, kuma cikin ikon Allah har zuwa yanzu a cikin yanayinsa ɓarin jikin nan ne kawai ya daina, amma baki ɗaya yanayinsa ya canza, baya cikin nutsuwarsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta miƙe ta ɗauko masa ruwa masu sanyi ta miƙa masa. Ruwan ko ya kwankwaɗe kafin ya kuma duban ta ya ce, "Ummani, ai ita ta ci har na mare ta ko?" Shi fa dama ba damuwa ba ya iya. Idan damuwa ta shafi cikin zuciyarsa yakan rasa madafa. Idan abu ya shafi Ami yakan rikice ne, ya iya dakewa a gaban mutane, amma idan ya samu wanda zai iya fayyacewa damuwarsa filla-filla to fa yakan manta waye shi ya kasa riƙewa. Bare ta tabbata Najiba ta shiga wani hali ne. Ta tabbata a yanzu Najiba ta afka a ramin da bata shiryawa hakan ba. Ita kanta tausaya musu take su dukkaninsu don sun zurfafa tsanar junansu ne. Hakan ya haifar da zazzafar soyayya da suke aikata wa juna. Aikin fushi da fassara maganar ɗan uwa. Ami ce ta ƙarasa shigowa. Rigarsa da ke yashi a ƙasa ta ɗauke babbar rigar, sai fitar da fitinannen ƙamshin turarensa take yi. Dakakkiyar shaddar mai tsadan gaske ta sha aikin sarakuna.
Milk colour ta ajiye gefe ta zauna ta ce, "Tashi ka je ɓangaren ka, Shahid." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama mai.